Zaƙulo muku ɗaya daga cikin abokanan aiki, wato Al'amin Ciroma, wanda kusan za a iya cewa ya ga jiya ya ga yau, kuma ana sa ran zai ga gobe da jibi idan Allah ya kai mu, kuma za mu tattauna da shi kan muhimmancin al'adu a rayuwar ɗan adam. Malam Al'amin, muna maka barka da shigowa fannin namu na wato al'adunmu.
To, alhamdulillah.
To, a kasancewar kowane ɗan adam a rayuwa da irin al'ada ko in ce ƙabilar da ya fito daga ciki, kuma an ce duk rintsi Bahaushe ya ce ba a canza wa tuwo suna. Wannan al'adar dai dole dole akwai wasu abubuwa da mutum zai dinga wato kwaikwayo na wanda zai dinga siffanta cewa wannan ba daga al'ada kaza ya fito, kama daga kan shigarsa, yanayin harshensa, ko da kuwa ya ari wata al'ada, to wannan harshen na uwa zai yi tasiri wajen nuna kanshi a inda ya tsinci kansa. Haka zalika kuma akwai wasu daga cikin ɗabi'u wanda ya riga kasan wasu suna cewa ya sha ruwan gari kaza, ko kuma abu a jininsa yake zai dinga nunawa. Duk dai nuni ne na irin yanayin ƙarfin da al'ada take da shi a rayuwar bil'adama. A naka fahimtar, a matsayinka na ɗaya daga cikin ƙabilun Najeriya wanda za a iya cewa sun yi shura ko ina ana tafiya da su, wato ƙabilar Fulani, me za ka iya cewa kan muhimmancin al'ada a rayuwar ɗan adam da kuma tasirinta a rayuwa?
To, kamar yadda dai kika wannan gabatarwa, gaskiya ita al'ada tana taka muhimmiyar rawa a rayuwar ɗan adam, ta yadda ba tare da al'adar ba ba za a fahimci daga ina ya fito ba.
Ɗan adam. Ƙwarai da gaske.
Domin ita al'ada tana saita mutum a inda zai tafi, walau ta fannin abinci tukuna da zai ci, da yanayin sutura, da yanayin ɗabi'unsa na yau da kullum, kama daga aure, haihuwa, bukukuwa,
Sutura da zai sa. Haka ne. Mutuwa, na mutuwa.
duka kowane.
Gaskiya.
To, daga nan ne za a gane al'adar mutum. To, kuma ita al'ada dama ta nan ne a cikin Alkur'ani ma Allah ya faɗa cewa ya halicci mutane ƙabilu daban-daban domin su san junansu, lita'arafu, don su san juna. Ba don haka ba watakila wani ba zai gane ɗan uwansa ba. Al'ada ta kama daga ko harshe ma, za ki ga alal misali in kika je jihar Bauchi, yawancin 'yan Bauchi in za su yi magana da Hausa, ZA zan sha ruwa, sai ki ji ba wannan ɗan Bauchi Bahaushe da ke magana da harshen Hausa a Bauchi sai ce maka dan sha ruwa, ba zai ce zan sha ruwa ba.
Ba za su yi amfani da wannan za ɗin ba.
To, saboda me? Haka al'adar take, haka harshe ke juyawa.
Harshensu na uwa.
Haka nan in kika taho kamar su Kano, za ki ga shinkafa sai a maida S ɗin ya zama H yawanci. Misali an ce mutum na da tsawo, sai ki ji ana cewa tsaho. To, duk irin waɗannan a iya cewa daga cikin al'adu ne da kuma ɗabi'un mutane da yadda suke ma'amala na yau da kullum.
Gaskiya ne.
To, shine in aka haɗa gundarin duka waɗannan abubuwa aka tattara su, walau daga sa hula, alal misali yanzu Kano, in kika ga mutum ya sa hula zuwa nan, kin san ba Kano ne. To, haka nan in kika tafi kamar Azare, kika ga mutum ya sa hula ya bar ɗan gashi, sai ce eh, wannan ɗan Azare ne.
Ta baya.
To, akwai irin waɗannan, ko kuma 'yar shara a ce eh, ga yanda Bazazzagi yake sa To, irin zanna bukar da sauransu.
Ko hulunan Maiduguri zanna bukar.
To, waɗannan duka in kika haɗa su gabaki ɗaya, to sai ki samu abin da ake kira al'ada. Al'ada kuma dama kalma ce ta Larabci.
Gaskiya ne. To, ban datsi numfashinka ba Malam Al'amin, ka san yanzu an shigo wani zamani wanda abu ne wanda kamar Bature ke cewa intermarriage, ana samun wannan kamar aure auratayya tsakanin yaruka, ka ga Bahaushiya ta auri Bayarabe ko kuma ta auri Iyamuri ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Kuma za ka ga yawanci irin wannan auren idan an yi, sai ka ga an fi mutunta juna fiye da ka je ka ɗauko ƙabilarka ko yaren da ka fito daga tsatsansa. A fahimtar ka, me yake kawo haka?
To, ai dama shi aure yawanci misali ɗan adam ne da ɗan adam. Dama aka ce so baya ganin, ba ruwansa da katanga.
So makaho ne.
Eh, ba ruwansa da katanga.
Zai iya tsallaka wannan katangar. Yanzu kamar nan wannan studio nan da aka yi, idan so ya zo ba ruwansa da ganin wannan fitilun, zai faɗa kawai.
Wato shi makaho ne kuma kurma ne.
Makaho ne yake. To shi kuma so ɗaya ne. Mutum zai so mutumin ɗan uwansa na jini ko kuma wanda ma ba na jini ba.
Haka ne.
To idan ɗabi'u da halaye suka zo haka shikenan sai ki ga an zauna fiye ma da wanda idan jini ne ya haɗa.
ɗaya, Al'ada ɗaya.
To wannan yana faruwa once a while, amma dai an fi ganin daɗin a ce misali na yan uwantaka, a ce to auren dangi ai akwai daɗi idan an samu dacewa.
An samu dacewa.
Amma in ba a samu dacewa ba ne, kin ga to nan ne za a fara tunanin ha'a, to me yasa aka yi kaza? Ko kuma a can ma ɗin sai a ce to me ya aike shi, wa ma ya aike shi ya je ya auro wata can? To ana samun ito in aka samu akasi. Don haka wannan za mu iya cewa kawai fahimtar juna da kuma kina so ina so ya gama komai. So therefore in muka duba kuma Najeriya, ƙasarmu Najeriya tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na duniya da suke da yawan ƙabilu da al'adu daban-daban.
Ƙabilu, gaskiya ne.
Kamar a Afirka, Najeriya ce number one a yawan al'adu da ƙabilu.
Tana da yaruka, al'adu wajen ɗari biyu da hamsin.
500 sama ma.
Gaskiya ne.
To in aka tafi a duniya, Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe fitattu in banda China. To Najeriya tana sama a yawan al'adu. To shi ya sanya ita ƙasar gabaki ɗayanta za ki ga tana ginuwa akan mutane daban-daban da suka zo suka haɗu.
Haka ne.
To kuma haɗuwar sai ta kawo alheri da albarka. Shi ya sanya ƙasar take da albarkatu, take da arziki, take kuma da zaman lafiya.
Gaskiya ne.
In banda yanzu da wannan duk tsiyatakun da ke faruwa, akwai ɓangare da yawa da siyasa ke taka muhimmiyar rawa a ciki a wannan tsiyatakun da ke faruwa.
Haka ne.
Amma in kika ɗebe wannan siyasar,
Da aka samu rarrabuwan kai,
aka ɗebe wasu 'yan bani na iya duka, sai ki ga ƙasa ta koma lafiya lau. Babu ƙasar da za a zo a zauna a ji daɗi sama da Najeriya. Saboda a Najeriya ne za ka zo ka ga maƙocinka ga irin abincin garinsu, abinda baka taɓa expecting ba, shi ma ya zo naka.
Kai ma ka ɗanɗana.
Haka nan ana taruwa ana abin da kika ce intermarriage. Intermarriages ɗin nan, auratayya tsakani, yana haifar da fahimtar juna da soyayya da zaman lafiya.
Da soyayya kuma. Ƙwarai da gaske.
Ba yanda za a yi a ce misali kamar a danginmu akwai jininku a danginmu, sannan mu zo mu yaƙe ku, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
To kin ga wannan al'ada tana taka muhimmiyar rawa wajen ɗinke mutane su zama ɗaya.
Haka ne.
To haka nan a jihohin Najeriya in kika duba za ki ga kowace jiha tana da yaruka da dama.
Haka ne.
Amma ba jihar da ta kai Taraba yawan yaruka, domin ita kaɗai tana da yaruka sama da 80 daban-daban, wanda za a ɗauko irin su Kuteb, irin su Mumuye, irin su Camba, irin su Yandan, irin su Jukunawa, ga sunan daban-daban daban-daban.
Gaskiya ne.
So za ki ga cewa duk yawan nasu, da zaran an ce Taraba ce, sai ki ga an haɗa kai. Ko da a baya tarihi ya nuna cewa ana ɗan samun clashes dama.
Ba yare ɗaya ba. Yaƙi.
Yawanci makiyaya da manoma akwai daɗaɗɗen tarihin da suke samun matsala. Kuma matsalar ba ta wuce irin an zo an lalata kayan gona da sauransu, amma dakaci kaɗai zai zauna ya settling case, sai ki ga an wuce, ba wani zancen an taɓa wani ko an yi wannan abu. So abin da nake ƙoƙarin nuna miki shine ita al'ada tana da matuƙar amfani a zamantakewa ta ɗan adam, domin da babu wannan al'adar,
Da mutum ma bai san kanshi ba. bai san waye shi ba.
Ba za ma ka iya sanin kanka.
Gaskiya ne.
Yanzu mu kalli Yarbawa. Duk inda ƙasar da aka je, in aka ce wannan Bayarabe ne, da gani ka sani, ba sai an gaya maka. To yanzu misali sai ka tafi wata ƙasa can, sai ka ji a da gani a ido wannan Ibo ne.
Wannan Bayarabe ne, wannan Bahaushe ne. Ba sai ma an in yanzu misali wannan kayan da na sa, ai ba al'adar Bahaushe da aka sani ba ko Bafulatani da kika faɗa. Ni Bafulatani ne. To wannan ba wai riga ce ta al'adar Bafulatani ba. Amma idan aka tsaya aka kalli mutum da kyau,
da yanayin sarrafa harshen naka,
da yanayin harshe na, yanzu kin ga ai ban da Hausa sosai.
Gaskiya ne.
To rashin Hausar da ban da abin nan, to zai nuna eh wannan
kamar kaza, ko da kuwa babu tabbas.
Ehen, to shine. To da yawa za ki ga cewa yanzu in kika ga Bayarabe yana zaune, shi ya san irin da an taɓa shi ce a
Zai wannan a ɗin nan eh.
To sai kuma gashi da barazana misali, gashi da ƙoƙarin ban tsoro kuma da
Ga tsoro ga ban tsoro, kwara kora kenan.
To irin waɗannan al'adun suna da yawa, kuma abin da ke sa mutane su zauna, da zarar an ce oh wannan Bayarabe ne, kana suka yi hulɗa da shi ga yanda za ka yi, wannan Bahaushe ne, za ki ga ko a fina-finai, yanzu kalli fina-finan 'yan kudu, idan za su nuna mutum, mutum ne ga shi dai salihi baya cuta, amma kuma bai da wayo.
Bagidaje.
Sai a ce mishi Aboki, aboki.
Bahaushe.
To shi bai ma san
Ciwon bai kasan ma menene ina yake ba, ina rayuwar ta dosa.
To Wannan aboki da suke faɗi, ba su san ma suna promoting Bahaushe ba ne.
Kwarai da gaske, zai zauna a mai gadi ga gaskiya. Me ake cewa, ba rufi, duk wanda ya shigo gida zai bayyana gaskiya.
Sai a ce aboki, aboki kuma friend ne ko?
Ba rufa-rufa.
To shi a tunaninsa abokin nan kamar wani
Malam, kama a ce malam.
A'a, kamar kalma yasasshiya wadda ake so a nuna mutum bai kai ba.
Bai kai ba na gaskiya.
To kuma sai ya ɗaga mutum. A in ka ce mutum ai wannan aboki ne.
Ko ka ji suna cewa malo.
Yawa, malo irin. To in aka nuna Bahaushe sai ki ga mutum ne wanda hatta ƙabilu da suke kudancin Najeriya muna zama da su, sai ki ga suna mannuwa da Bahaushe. Dalili shine su a gurinsu Bafulatani da Bahaushe ba bambanci. Kai in taƙaice miki masu 'yan kudu a gurinsu ma in kin ga dama kina arewa, amma wannan Katab, wannan Camba, wannan Bula, wannan Mumuye, wannan Jukun, wannan Bafulatani, wannan Badauri, Bahaushe, Basakkwace, Bakabe, ɗan Argungu, ɗan waye, Bazamfare, duka sai a musu kuɗin goro. Malam kawai aboki, ba ruwansu da daga ina kake, arewa, to kai aboki ne. To haka suke ɗauka. To kuma me yasa suke ɗauka? Saboda zamantakewa da aka yi shekaru sama da ɗaruruwan shekaru da ake zaune. In banda yanzu, kamar yadda na faɗa miki Shamsiya, in banda yanzu da siyasa ta shigo da kuma Aka samu wasu matsaloli na ba gaira ba sabab suka zo suka ɗaiɗaita mutane.
aka samu rarrabuwar kai.
Inda da ne sai ki ga bambancin tsakanin zamantakewa shine idan aka kira sallah ana zaune cikin jama'a, sai ki ga an zare jiki an tafi sallah.
Je an sallah.
To waɗanda suke zaune, to su dama ba sallah suke ba.
An gane.
Su ba masallata ba ne. To a nan ne ma ake gane bambanci. In suka je suka yi sallah suka dawo, sai a zauna kuma a ci gaba. Waɗanda aka bari ba su je sallan ba, ba su tunanin wani abu a ransu.
A ransu.
A'a, zamantakewa ce guda ɗaya. Wani gurin ma ni lokacin ma duniya na kwance, mukan shiga makota lokacin Kirsimeti.
A je a ci a sha.
A ci abinci, su shigo lokacin maulidi ma, hatta maulidi da su muke yi.
Gaskiya.
Islamiyya sai mu tafi da tare da su, a zauna a alifin ba'un. Da yawa abokanmu da muka taso sun iya wannan, sun iya su karatu Fatiha har zuwa Alamtar Kaifa, duk sun iya.
Su ma su koya. Ina sarki.
To da sallah ma akwai lokacin da mahaifinmu ma zai haɗa mu gaba ɗaya mana kayan sallah.
Ai muku ɗinki.
Eh.
Kuma su sa.
Su sa ranar sallah, da su ma muke zuwa idi. Sai ma in fact ranar sallah ma gidanmu ake kwana, a zo a kwana. To irin wannan
Ku ne masu shakatawar, a gidan ku za a kwana.
To ke ga lokacin nan ana da Taraba da Adamawa a haɗe suke a matsayin Gongola State.
Allah sarki. Duniya na kwance. Ba a raba su ba.
To lokacin Gongola nan kin ga akwai Adamawa da Taraba a haɗe. To kuma su ne duka yawancin yaruka suna nan, ana zaman lafiya, ba wanda zai ɗaga ma wani kara, ko irin raha ɗin nan ko irin zambo da zolaya ba ma yi.
Suke da ƙabilu. Lafiya.
Abin da kawai aka sani, ranar Lahadi mu dai ba za mu je ba, su wane da wane za su sa kaya su tafi coci, mu kuma ranar Juma'a za mu tafi masallaci.
Ku ce ranar taku.
To kuma kullum kuma ana sallah hamsu salawat.
Akwai wata kamar ɗabi'a na gargajiya wanda zaka ga wasu daga cikin al'umma ba su yadda nasu ɗabi'ar ba, tsafe-tsafe. Zaka ga ko da yanzu da ake cewa an samu shigowa na addini, addinin Musulunci da kuma addinin Kiristanci, wanda ya rinjayi wannan addinin gargajiyan da ake gudanarwa, amma zaka ga akwai mutanen da har yanzu suna fifita wannan al'ada ta gargajiya, wanda idan ko buƙata ta taso ko wani abu, za a je kan dutse a yi zubar da jini, a yi bukukuwa, a yi ihu, a zuba dabbobi a cikin ruwa, abubuwa makamancin haka. Kana tunanin wannan ma hanya ce ta ƙara bunƙasa al'ada, musamman wanda suke sawa a bukunkuna irin a tara mutane?
Wato kin san al'adun sun kasu kashi-kashi, amma za mu iya takaita su a kashi uku. Kashi na farko, da wayewar kai ya zo na addinai, Mu ɗauki addinai guda biyu, na Musulunci da Kiristanci.
Addinai. Kiristanci, yes.
To da waɗannan addinai suka zo, aka samu wayewar kai, to sai addinan sai suka yi conceiving, suka jawo al'adu masu kyau suka saka a ciki, waɗanda kuma ba su da kyau, kamar wanda kika faɗa, tsafe-tsafe, sai suka watsar da su.
Na
Haka addinin Kiristanci, akwai al'adu da suka zo wanda ya daidai da addinin, suka watsa su ne a kashi na farko. A kashi na biyu, akwai al'adu irin na gargajiya wanda wasu har yanzu ba su daina ba. Sai ki ga misali akwai wata al'ada da ake yi kamar a jihar Taraba, akwai wata sarauta da ake cewa Akuuka of Wukari. To akwai wata al'ada da ake yi ma sarkin, idan wancan sarkin, tsohon sarki ya mutu, kafin a naɗa sabon sarkin, al'adun suna nan, amma da addinai suka shigo sai suka yi watsi da wasu daga ciki.
Haka ne.
Haka a jihar Adamawa akwai wasu al'adu da za ki ga irin su 'yan ana kiran su ƙwate ko abin ga mbula a ciki a Numan, a karamar hukumar Numan.
Numan.
Su ma akwai wasu irin al'adu na gargajiya a gargajiyance wanda da addinai suka zo, kamar addinin Kiristanci, yawancinsu Kirista ne, to wasu al'adun sun kyamaci wasu, addinan sun kyamaci Wannan al'adun.
wannan al'adun.
To don haka a kashi na biyu kenan na sannan akwai kashi na uku na waɗanda ba ruwansu da addini. Alal misali, kamar a cikin jihar Adamawa akwai wata ƙabila da ake ce ma Koma.
Su ba abin da suke. Koma.
Su Koma ɗinnan suna yankin Ganye Local Government. To suna zama a kan dutse. Al'adunsu sai wanda ya je ya gani, ba sa sa kaya, ba ruwansu da ci gaba irin abubuwan zamani. Sai yanzu ma da yake tun da aka gano su ake ta zuwa 'yan mission mission suna zuwa suna ƙoƙarin ƙwato su, amma akwai waɗanda ma suka ƙi yarda a ƙwato su, sai dai su ƙara Su ƙara shiga cikin daji su je su yi zaman su.
Wato sun ƙirin jayuwa. Jayuwa.
Saboda haka kamar a cikin jihar Gombe akwai wata al'ada ta mutanen Kaltungo. Idan kika shiga Kaltungo sai hankalinki ya tashi. Na farko dai a nan yankin Kaltungo akwai macizai da yawa wanda tun mutanen garin ko baƙo ya je sai dai ta jin tsoro, amma macizai ne ta ko'ina a cikin garin. Sannan akwai duwatsu, manyan duwatsu. Kowane dutse yana da nasa tarihin wanda al'adun garin zaki ga ana zuwa. Akwai wani dutse da ake cewa Dutsen Sili a cikin Kaltungo, ƙaton dutse ne. Al'ada ta nuna cewa ko a zamanin da mutane za su hau kan dutsen, in aka kama mutumin da ya aikata laifi, kamar misali kwarto ko yi fyaɗe, sai a kama shi a kai shi can saman dutsen.
A nan za a yanke mai hukunci. A nan za a zantar mai da hukunci.
Eh, ana zuwa kai jefa shi za a yi bayan dutsen. To bayan dutsen kuma ba gari ba ne, dajin Allah ne, kurmi ne.
Wato ko ka mutu ko kai rai.
Namun dajin da ba a expecting suna nan. Da an je kawai Za a tsaya a karanta maka abin ka, sai a tura.
An kai shi kotun koli.
Yawa.
Kotun ba da.
Sannan kuma akwai dutsen Lakwanjan a cikin Kaltungo. Dutsen kuma kowace shekara tana canza shape. Duka waɗannan suna nan a cikin jihar Gombe, inda za ki gane wato al'adun Najeriya kaɗai wato abun a duba ne.
Gaskiya ne.
Hakanan in kika taho ko nan babban birnin tarayya, kamar A Zuba cikin jihar Neja kenan, kusa da Abuja, wannan dutsen in kika je akwai wani ƙauye a bayan dutsen.
Zuba.
Wannan ƙauyen ki zauna ki ji irin tarihinsu, irin al'adunsu.
Su.
Kakanninsu a baya suna nuna ga kogon da ake shiga. Wannan katon dutsen yana da kogo. Kogon har yanzu akwai wasu halittu a ciki wanda tsoffi suna zuwa a cikin ƙauyen, amma matasa ba sa zuwa. In suka je za su ga wannan kogon. In suka iya shiga za su ga dabbobin, su ba mutane ba, su ba kuma dabbobi ba, amma suna ciki. Wanda a zamanin da ana zuwa ana irin wannan yanke-yanken da kike magana na tsafi. To amma illa iyaka yanzu addinai, kamar yadda na faɗa, da kuma wayewan kai da ilmuka suka yi yawa, to abubuwan sun fara fading out, wanda abin da aka ɗauka shine al'adu masu kyau.
Sun yi tasiri. Suna disashewa. Aka runguma.
Sai addinai suka ɗauka, kamar addinin Musulunci akwai al'adu masu kyau Da ya ɗauka.
da ya ɗauka.
Alal misali, al'adun Fulani na alkunya.
Maraba da su.
Bafulatani yana da kunya sosai.
Gaskiya.
To alkunyan sai dama sai ta samu gurbi a cikin addinin Musulunci, wanda har ma hadisi ke cewa wanda bai da kunya ya aikata abin da ya ga dama.
Gaskiya ne.
Kuma kunya tana cikin mai imani.
Imani.
To irin waɗannan al'adun suna nan. Haka na Hausawa akwai al'adun da tunda yanzu intermarriages sun zo, zai wahala a samu Bahaushe shi kaɗai ƙwallin ƙwal, dole sai ya haɗu da Bafulatani. Shi sa wasu ke cewa Hausa Fulani.
Hausa Fulani.
Duk da akwai Fulani tsantsa, akwai Hausawa tsantsa, amma Hausa Fulani nan ya fi yawa, tunda Bahaushe ya zo through Bayajidda. In aka buɗe wannan chapter, wata chapter ce kuma mai zaman yawa.
Mai zaman kansa. Gaskiya ne. To a cikin waɗannan al'adu da aka lissafo na ɓangaren abin da ya shafi wato jihar Taraba, ya kamata mu ɗauki ɗaya domin mu tattara masu kallon mu rahoto kai a kan shi. Kuma ina tunanin za mu ɗauki al'adar Jukunawa, wanda a kai za mu yi wa masu kallon mu ɗan ƙwarya-ƙwaryar rahoto dangane da wannan al'amari. Amma kafin mu je ga rahotannin, za mu so ka ɗan yi mana shimfiɗa kaɗan kafin mu sada su da rahoton.
To kin ga Jukuna ko ɗazu na ɗan faɗe su ai. Jukunawa ɗaya ne daga cikin al'adun jihar Taraba. Kamar yadda na faɗa miki, Taraba na daga cikin jihohi a Najeriya, a Afirka ma, wanda suka fi Yawan ƙabilu.
da take da yawan ƙabilu.
Jihar tana da yawan ƙabilu sama da 80.
80.
Kuma waɗannan 80 ɗin su ana zaune lafiya har iyaye da kakanni. Illa iyaka clashes ne na nan da can, wanda kuma bai kai ya kawo ba, dakaci mai unguwa zai iya sasanta wannan, ba ma sai ɗan sanda ko jami'i ya zo ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Jukunawa yawancinsu masunta ne, suna su sosai, kuma ƙarfafa ne, jarumai ne sosai a cikin jihar Taraba, kuma suna ɗaya daga cikin manyan ƙabilun jihar Taraba, wanda kuma sun daɗe. A cikinsu akwai manyan mutane da daman gaske, wanda wasu ma sun mulki jihar, wasu sun mulki hatta Najeriya ma, suna faɗa a ji da sauransu. Don haka al'ada ƙabila ce wadda take da ƙarfin gaske sosai.
Ƙabila ce. To masu kallon mu, muna godiya Malam Al'amin da wannan gudunmawa da ka ba mu cikin fannin namu na al'adunmu.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu yanzu.